والعلماء العاملين. اللهم اجعل قصدنا موافقا لما تشاء وترضى يا رب العالمين. ‘Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwar fuskokinmu a wannan mazauni mai albarka, haɗuwa cikin ambatan shugaban masu albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda muka kyautata wa kowa zato a cikin haɗuwar nan tamu, sai mu ce kowa ya zo nan saboda soyayyarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da abin da yake burge shi a duniya baki ɗaya illa a ba shi labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wani labari da za a baka a cikinsa akwai tawaya, amma labari na Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansa shi tammi ne, cikakken labari ne. Idan an ce ga abu ya inganta daga manzon Allah, to an baka abin da ba shi da kishiya a duk duniya. Ba za ka iya samo na biyunsa ba, ba za ka iya samo mai kama da shi ba. Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bih. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya zo mana da dukkanin wani abin alfahari, abin da ɗan adam yake gani ya ji daɗi, ko yake mallaka ya ji daɗi, ko ake sifanta shi da shi ya samu daraja. Annabi alaihi salatu wassalamu shi ya zo da shi baki ɗaya. Babban abin da ya fi burge mu, ya fi ƙayatar da mu, shi ne addinin musulunci, shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duk duniya gaba ɗayanta baki ɗaya ɓatacciya ce, ta samu shari'a ne da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To annabin da ya shiryar da duniya baki ɗayanta, yau sai aka ce gashi mun taru saboda farin ciki da samuwarsa. Kaga ashe mun taru akan wani al'amari mai girman gaske. Ina fatan kuna tare da ni. Annabin da ya ka hayyara abin, wato ka sawwara abin a cikin ranka, duniya ce gaba ɗaya a hargitse, duniya ce gaba ɗayanta a rikice, ba wanda ya san daga inda yake, ba wanda ya san inda ya dosa. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya natsar da kowa, ya nuna wa kowa, ya sanar da shi daga inda yake, sannan kuma sai ya natsar da kowa, ya sanar da shi inda ya dosa. Kaka ai al'amarin da muka taru akan wato dalilin annabin da ya zo da irin wannan alkhairi ya kai al'amari mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yana cewa, wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikwana wa kuntum ala shafa hubratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Annabi alaihi salatu wassalamu, Allah sai yake ce mana, wazkuru ni'matallahi alaikum. Yana magana da duniya baki ɗaya, ku tuna da ni'imar Allah baki ɗaya. Kamar yadda wasu daga cikin malaman tafsir an ce ana magana da ainihin jaziratul arab ne, jazirar larabawa, ana magana da almuhajirun wal ansar, ana magana da bangarori mabambanta na kabilun larabawa, wanda da abin da yake tsakaninsu sai yaƙi, sai fada, sai ƙiyayyar juna, sai ƙwace, sai danniya, sai fin ƙarfi. A cikin wannan yanayin Annabi alaihi salatu wasalamu sai ya mai da su masu soyayya, masu ƙaunar juna, masu taimakon juna, masu haɗa kai da juna su taimaki addini ƙwaya ɗaya, shine addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabin nan sai ya zo da wani goal. Goal ɗin shine ake ambato da suna dinul Islam. Dinul Islam. Ƙarƙashin dinul Islam menene yake jagorantar addinin? Wani wato littafi ne wanda ya ƙunshi abubuwan da waninsa bai kunsa ba, shine Alƙur'ani. Idan ka ɗauko dinul Islam, ka ɗauko kitabullahi al-aziz, wanda ake cewa kitabullahi asdaqu kulli qilin, Wato shine Alqur'ani ko? Idan ka hada sai ake ambatan wannan al'amarin da wato shiriya, shine alhadiyu. Shine hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko, fa inna asdaqal hadisa kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asdaqul kalam, asdaqul hadis kitabullah. Mafi gaskiyar zance shine littafin Allah. Kitabullahi asdaqu kulli qilin. Rawahu al-Mustafa an Jibra'ila min al-lawhi al-muhit bi kulli shay'in min al-qalam ar-rafi'i anil jalili. To shine littafin da ya zo da me, wato dukkanin alkhairin da wani littafi bai zo ba. Sai ka hada da kitaban wa sunnatan, a dunkule sai ake kiransa Hadiyul Mustafa, shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wannan shiriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ta zonar da duniya lafiya da kake gani, ita ta bawa mara yanci yanci, ita ta maida mata masu mutunci, ita ta maida mazaje masu yanci, ita ta maida mai mutunci ya san daɗin mutuncinsa, ita ta maida alkhairi ya zama abin morar ma'abocinsa. Wannan shirya ta Annabi ita ce ta maida fitina ta zama zaman lafiya, ita ce ta maida gaba soyayya. Ina fatan mun gane. Ba dan wannan wato Hadiyul Mustafa ba, wanda shine khairul hadi, da kana da abu ba baka isa ka mallaki abin ka ji daɗin mallakar ba. Domin me? Idan kana da shi sai kana da fawa, wanda yafi kowa fawa shine mai arziki. Duk tarin dukiyarka in baka da kuwa ta makamai ta sojoji, za a iya ƙwace dukiyar. Matarka ba matarka bace, za a iya kwacewa. Ƴaƴanka za a iya a kwashe su a mai da su bayi. Dukiyarka za a iya a ƙwace ta, gidanka a ƙwace, komai naka a ƙwace. Amma Hadiyul Mustafa sai ta mai da ma'abocin mallaka ya amfani abin da ya mallaka. To wannan shirya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai muka ji mai gidan mu Shehu Ibrahim yana cewa hadallahu aqwaman binuri khawarikin wa bisayfi yahdi al-badru man kana ajrama. Allah subhanahu wa ta'ala ai hada aqwaman, ya shiryar da wata jama'a mai yawa, aqwaman, jama'u masu yawa, binuri khawarikin, da hasken mu'jizar annabta na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai waɗanda sai da suka ga ababen mamaki suka yadda da manzon Allah. Wani bai imani ba sai da aka sauko wata ya tsage sannan ya imani. Wani bai imani ba sai da aka kira rana ta dawo ta koma daidai sallar asar sannan ya imani. Wani bai imani ba sai da aka sa damo yankakke magana sannan ya imani. Wani bai imani ba sai da aka yi magana da kura sannan ya imani. Wani bai imani ba sai da aka yi magana da barewa sannan ya imani. Wani bai imani ba sai da ɗan aiken manzon Allah ya aiki zaki sannan ya imani. Haka dai wannan shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama binuri khawariqin, da hasken mu'jizar manzon Allah, wasu kai ta karɓar musulunci. Wasu kuma ba sa buƙatar mu'jiza, in dai annabin ya faɗa sun yadda kawai, irin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali dan Abi Talib da mutane kama da su. Amma Shehu sai ce wa bisayfi yahdi al-badru man kana ajrama. Muhammadul Badr sallallahu alaihi wasallama wa bisayfi, da takobi, da kaifin takobi, ahda man kana ajraman, ya shirya da wanda ya zama mujrimin bawa. Akwai waɗanda an yi wa'azi sun karɓa, wani an faɗa masu gaskiya sun yadda, wani kuma sai an je filin daga an yi kare jini biri jini sannan in ya ji ɓaci sai ya yadda. Irin waɗanda suka musulunta ranar fatawa Makkata ko, irin suka ga ba gaba ba baya suka ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Kaga wa bisaifi kenan, sai da suka ji kaifin takobi. To wannan shirya da Annabi zo ita haka take shiryar da kowa gwargwadon matsayinsa. A gaba kaɗan sai muka ji shugaban mawaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa fa amma hudahul arda, fa amma huda, ina magana akan Hadiyul Mustafa ne, hankalin ku ya dawo kai shiryar manzon Allah, wa khairul hadi hadi Muhammadin. To wannan khairul hadi din sai muka ji shehu yana ƙara cewa fa amma hudahul arda karhan wa ta'atan ko fa urbun wa ujmun arshada li kulli ammima ko ammama ko ismu maf'ul bi ko ismu wato fa'il ko wato Annabi alaihi salatu wasalam, fa amma hudahul arda, shiryan nan da Annabi zai ta khairul hadi, to ta game duniya. Anan al-arda anan shi da nufin ai wato amma duniya, Shiriyar manzon Allah ammal barra wal bahra, ta game tudu da gangare, ta game ko ina da ko ina, karhan wa ta'atan, dole da cikin so. Akwai waɗanda sun bi dan dole, akwai waɗanda kuma sun bi cikin annabin ya kai a bishi. Su ne wancan wa bisayfi yahdil badru man kana ajrama, ko adallah aqwaman bi nuri khawarikin wa bisayfi yahdil badru man kana ajrama. Anan wani ya bi annabi don ya kai a bishi, shine ɗau'an. Wani kuma ya bi annabi dan ba gaba ba baya, dole sai an bi shi, shine karhan. Wani sai da ya ji wahala ya bi manzon Allah, wani kuma ya bi cikin jin daɗi ne. To wannan shiriyar ta annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai inda nake so in kai ku. Ina so in kai ku ƙofar gidan Shehu Ibrahim in aje ku, radiyallahu anhu. To wannan shiriya ɗin nan wacce girman matsayinta ya kai duk inda za a rubuta Hadiyul Mustafa a ce an rubuta ta da ruwan gol ne, saboda girman matsayinta. Shiriyar manzon Allah, shiriyar manzon Allah ya kamata a ce girmanta ya kai a narka ruwan gwal a ringa rubuta Hadiyul Mustafa, Hadiyul Mustafa, Hadiyul Mustafa. Saboda wannan shiriyar ita ce tariqul ilal janna, ita ce tariqul ilal huda, tariqul ilal fawz, tariqul ilal najat, tariqul ila Allah. Ita Hadiyul Mustafa kenan. To a nan Shehu Ibrahim da yake shi bai san kowa ba sai manzon Allah, sai muka ji ya ce hudal Mustafa hudal munhaminna, ya kira shi da sunan nasa Muhammadul Munhaminna, sai ce hudal munhaminna mu'jibi ghairu a'jabu li shay'in siwa li shay'in min al ahya min al ashiya siwahu wa argabu. Sai ce rasulun simahu sadiqun laysa nadikan bi shay'in siwa wahayil ilahi wa yu'rabu. Shehu ya san Annabi Muhammad, ya ce duk wani abu da yake cikin duniyar nan, kuɗi ne, mata ne, komai ba dai shi kenan ba, kuɗi, mata, ko duniyar kenan. In mutum ya ce Allah ba mu kuɗi dan ya auri wacce yake so ne, ko kuɗi, mata shine duniya. In aka cire wannan ba komai. Dan kuɗi ba abin da ba zai siya ma gida, zai siya ma mota, ya ma riga, ya ma komai, ya auro ma matar, ko kuɗi. To dukkan wani abin burgantuwa, Shehu radiyallahu sai ce ni fa ba abin da yake burge ni ba. Da ba a can baya na cewa ai da'aniya min Salma wa Laila wa qallila tadhakkur rabbatil ghada'ir muzdala li dhikri alladhi min dhikrihi tiba qablahu ala adamin iz kana far'an mu'assala li dhikri alladhi ta'rufu adi hiddatun lada dhikrihi wal qalbu sara muqattala. Ko to wannan shiriyar da ta Annabi Muhammad, sai ce ni ita kadai take burge ni. Hudal munhamin na mu'jabi, shi dai Annabi Muhammad ne ita ce abin burgantuwa ta. Duk abin da zaka kawo ni ba za ka ɗau hankali na ba, sai ka zo min da qala Allahu qala Rasul. Inji Shehu Ibrahim, shugaban ahli sunna na duniya, ya ce ni ba za ka burge ni da komai ba sai ka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, domin ni na ce idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu. Saboda haka idan baka ce mun Annabi ya ce ba, ni baka burge ni cikin komai. In kana so ka burge ni, ce Annabi ya ce, inji Shehu radiyallahu anhu. Shirye munhamin na ya ce mu'jabi, hudal munhamin na mu'jabi, ya ce ita ce abin burgantuwa da dan kar ka gane cewa Shehu ko da awa ce ba gaske, sai ce li shay'in min al ashiya. Shay'u, in an ce shay'u, har akwai abin da girman sa bai kai kwaye ido ta gan shi ba, sai dai an sa shi a cikin microscope sannan a ga girman sa, ko irin su virus ɗin nan, ka ba abin da yake da girman virus ka kankanta ta kai kankanta, ko zarra ko. To ya ce Shehu in dai wani abin burgantuwa ne, in ya kai girman ƙwayar zarra saboda kankanta, ce ni bai taɓa burge ni ba, sai in yana da alaka da shiryar Annabi Muhammad. In ba shi da alaka da shiryar da manzon Allah ya zo da ita, duk girmansa kuma in ya kai girman dutsen Uhudu, in babu shiryar Annabi a cikin zai ce ni ba da abin burgewa a cikinsa, ba da abin burgewa. Huwa al-kullu minhu al-kullu bahran badanan wa zahiran, ko wa bahari siwahu ma lana fihi mashrabu, wa bahari siwahu ma lana fihi mashrabu. Kogin wani Annabi, Shehu ce ba mu ga abin sha a ciki ba, ma buƙata. Yace lastu ajabu li shay'in min al ashiya, ya ce ni ban zamto ina burgantuwa da wani abu daga cikin abubuwa manya da ƙanana ba, siwahu, ko ba da bayan abin da yake da alaka da manzon Allah. Walastu argabu, ko ban zamto ina kwaɗayin komai ba, siwahu, ko ba da bayan abin da yake da alaka da manzon Allah. Dan kar ka ce Shehu Da wasa abin yake, sai nuna ma girman wanda yake burge shi, Annabi Muhammad, sai ce rasulun, sai gina shi munakkar. Munakkar, bai ce ar-rasul ba. Akwai a ka'ida a Larabci, in an gina jimla suna mu'arraf an kawo shi ma'arifa, wani abu ne wanda an san shi ko shi ne ma'arifa ko abin an san shi, kowa zai gane shi. To shi manzon Allah saboda me? Wato shi tanakkara ma'arufan ne lada kulli aqil, haka shi wace tanakkara ma'arufan lada kulli aqil. Shi ma'aruf ne kuma munakkar ne. Ka san shi a lokacin da kake jin ka san shi, a lokacin kuma ka fada cikin rashin sanin sa. A inda ka san shi kake jin ka cika cikin sanin sa, inda ka tike kuma a nan ka fara cikin rashin sanin sa. Annabi kenan. Kun gane abin da nake nufi? Idan ka sha, ka sha, ka sha, ka sha sha'anin manzon Allah, sai ka ji ka koshi kamar ka san shi, sai ka ce bara in tsaya in huta. Wannan tsayuwar da kai, to nan kuma ka fara cikin baka san komai ba. La ya'rifu haqiqati illa Allah. A inda ka tsaya, almajiran Shehu Ibrahim, yanzu muka ji an karanta mimiya a nan go muntaha aqdami ashabil wilayatil fikhami mubtada ashabi Ibrahima misbahi zalami. A inda manyan waliyai suka tuke, a nan almajiran Shehu Ibrahim suka fara tafiya. A nan muka fara tafiya. Amma ba wai kowa ba, ɗan Inyas Inyas ba, sai mai bin Inyas ɗin. Mun gane ko? Ba ɗan Inyas Inyas a baki masu bin Inyas. Inyasi ya ce yana bin Annabi sau da kafa. In ka bi Inyasi sau da kafa, kai ne ɗan Inyasi. Mun gane ko? Sai ce to ni abin ƙaunata rasulun, wani annabi ne. Idan kayan suke daɗi za mu tsaya karatun kuma ya kusa zuwa wajen daɗin. Rasulun ya ce wani annabi ne, simahu sadiqun, ya ce gaba ɗayan ɗabi'unsa gaskiya ne. Rasulun simahu sadiqun laisa nadikan, ya ce annabi ne wanda bai zamto yana furci da komai ba. Wa ma yandiku in huwa illa wahayuwa. Anan shebra yana abin da malaman balaga suke cewa al-iktibas min al-Qur'an. Shehu radiyallahu shi kadai, wato Annabi Muhammad sallallahu shi kadai yake jin yaren Allah. Ba mai jin yaren Allah sai manzon Allah. Ba a ce Qur'ani zancen Allah ba ne? Eh, ai kowa yadda kuma hakan ne ko? Kana ga yadda muke karanta Qur'ani a yanzu haka yake, haka sahabbai so karanta shi, ba sautiyan ba, a rubutun. Abinda mu idan mu yake kallo a muke ce bar Qur'ani, a zamanin sahabbai ba shi suke kallo su ce Qur'ani ba, ba shi ba ne, amma haruffan da kalmomin, wato sautin shi ne. Kun gane abin da nake nufi? Kana ce na ce Qur'ani ba Qur'ani ba, ana akwai yan yanke. Abinda muke kallo a yau muka ce shine Qur'ani, muke buɗewa mu karanta a matsayin Qur'ani, a lokacin sahabbai ba haka yake ba. Mun gane ko? Dan a Qur'anin sahabbai babu adu, babu ambaki, babu ba zal, ba min jaye, ba nu'ara, ba alu, ba lam, ba shin mai ruwa, ba ya, ba da misanu, ba nu'ara. Eh, ba haka yake ba. Bakin ba haka yake ba. Wannan ana ce da shi Qaddul Usmani ne, kuma Qaddul Usmani ma an ƙara canja shi. Hajjaji bin Yusuf Saqafi wannan rubutunsa ne. Sannan akwai Qaddul Barnawi ma kuma a ciki. Da Qur'ani banda Balarabi ba mai iya karantawa, babu ba, ba ya, ba ta, ba ca, ba ɗigo, kawai sakandami ne. Mun gane ko? Mun gode. To a zauna, a zauna. Kowa ya zauna. Zai fito fili ku gan shi yayi maku kasidar manzon Allah. Kuna tare da ni? Abinda muke kallo a yau a matsayin Qur'ani, alamanin sahabbai ba haka yake ba. Ana rubutawa ne da alamomi. Wasu alamomi ne, in an yi kaza alamar kaza aya kaza, in an zana abu kaza shine alamar aya kaza, in an zana abu kaza shine alamar aya kaza.
Har sai da aka zo zamanin Sayyidina Abubakar aka tattaro shi, aka rubuta da irin rubutun wancan zamanin. A zamanin Sayyidina Usman aka canja, aka yi wannan rubutun, amma sai aka yi shi da siga ta sakandami. Idan an zo wajen ya, sai da a yi dungun baya. In an zo wajen ta, sai da a yi dungun babu tar. In an zo wajen shin mai ruwa, sai da a yi ɗigo uku. Ba za ka iya bambanta tsakanin sinun da shinun ba, ba za ka iya bambanta tsakanin ta'un da ya'un da nunun da ba'un ba. Kawai dungu ake a tafi haka sakandami. Haka wanda bai iya ba zai gane ne? Har sai da aka zo zamanin Hajjaji bin Yusuf Saqafi, sannan aka zo aka, in ya ce sai a yi ɗigo biyu a ƙasa alama, in ta ce sai a yi ɗigo biyu a sama, in nun guda ne a yi ɗigo ɗaya a sama, in ba ce a yi ɗigo ɗaya a ƙasa, in shi mai ruwa ce a yi ɗigo uku a sama, in ca ce a yi dungu ɗaya a yi ɗigo uku a sama, sannan aka iya bambantawa. Mun gane ko? Kaga sai da ya zo haka sai muka gane a matsayin Qur'ani. Amma kafin Kaddul Usmani ba haka su Qur'anin yan baya yake ba. Kafin bayan Kaddul Usmani, kafin Hajjaji bin Yusuf, su ma ba haka rubutun su yake ba. Sannan da abin ya zo ƙasar Borno, akwai Kaddul Barnawi ko? Akwai abubuwa da yawa wanda a nan aka sa a ƙasar Borno ko? Irin araba sura da jan rubutu a ce sura waye, duk a nan ne, babu a can, duk ba a san wannan ba. In an zo subuni a zana a ce nan subuni ne, nan a zana a ce rubu'i ne, nan a zana a ce nisfi ne, nan a zana a ce hizifi ne, nan a yi fasal tsakanin sura da sura. Duk wannan aiki ne na mazajen Borno ai. Mun gane ko? To kaga ashe abin da muke kallo a yau a Qur'anance da mu ne ƴan uwansa kuma. Sana ba shi yake yaban su ko? Ala fazkuru siddiqa sadi habibina faqad anfaqa al-amwala amara anfusna wa harwil ila dhikri siraji malazina wa dha Umar al-Faruq man lam yuwaswisa wa sallis bi zin nurayn Usman madihan faqad baddada al-amwala fillahi munfisa wa hibbi wazir al-badri babi ulumihi Ali abi sibtain laysa muqaddisa. Su kadai suka yi su rabi annabi su gane yaran manzon Allah. Kamar transformer ce, ba dan ƙara fassarawa. Kamar pole kuma sai ya watsa wa mitoci, mita mita. Daga mita kuma sai a kai zuwa ga changing over. Ita ma a sa makarai, security, dukan wasu abubuwa na kariya, saboda me? Kar ta tafi gaba ɗaya ta ƙona gidan. Ana tacewa, ana tacewa, har a zo kan daidai wacce za ta ma cajin waya. Sai a kawo wata 'yar caja, sai a sa, sai ta zuƙo, sai ta tace, sai ta ba waya daidai ita. To haka abin yake. Annabi alaihi salatu shi kadai yake iya gane yaren Allah. Idan ya tace sai ya watsa wa, sai ya miƙa wa sahabbai, sahabbai suka ba tabi'ai, tabi'ai suka ba atba'u tabi'in, haka salihan bayi har zuwa kan iyayenmu da malamanmu, har zuwa kanmu a yau ɗin nan. Ku bar su bare, ku bar su, mun kusa gama, ba su da Allah kasa hargitse. Ai ka gane nan bayan duk ana ji, wannan kuma yanzu suke koya. Mu ma lokacin da muke koya hayaniyan muke, ko ba haka ba? Mu ma muna ƙananan ai da dukan mu ake in mun zo. To ai ba ga ganan da yake duk an sha an koshi, ai an yi an natsu ai. A bar su koya suke, ya fi su tafi gidan giya. Mun gane ko? Ko daga gidan giya ba, ya fi su tafi gidan bol zan ce. Shi da yake ya fi kusa da su. To saboda haka Shehu radiyallahu anhu sai yake cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai yake fahimtar yaren Allah, wa yu'ribu, sai ya tace, sai ya sanar da halitta sallallahu alaihi wasallama. To annabin da ya zo da wannan shiriyar shine annabin da muka haɗu a nan saboda girmansa, shine annabin da muka haɗu a nan saboda matsayinsa, shine annabin da muka haɗu a nan saboda girmamawa gare shi. Kaga ashe mu kanmu mun kai abin mu taya junan mu murna da ya zama muna burgantuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. In kana so ka ga birgewar mu, jin daɗin mu, farin cikin mu, ka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Inda akwai wani abin ambato a nan ba annabi ba, ba mu ne a nan ba, shi ma ahalinsa ne za su zo su ambaci kayansu. Amma da yake a nan annabi ake ambato, muna da yakinin cewa alhamdulillah mu ne ma'abota Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun zo inda ake ambatonsa, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Abu na ƙarshe, ina yan uwana sha'irai, ku yi koyi da maganganun shugabanninku. Su ne su Shehu Ibrahim ko? Su ne su Shehu Ibrahim ko? Su Shehu, wato su Shehu al-Imam Abubakar ibn al-Muhayyif al-Fazazi ko? Irin su al-Imam al-Busiri ko?
Da dai sauran manya-manyan mawaƙa da na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi abin da suka rubuta suka sajjala a littattafansu ya ishe ku. Ku yi ta fassarawa, kar mutum ya ɗauki biro ya je ya rufe kansa a ɗaki ya ta rubuta iya tunaninsa. Zai iya rubuta kwaɓa. Shi Annabi ba da kowace irin kalma ake sifanta shi ba. Ai Annabi, Shehu Radilla ya gaya mana ko, yana cewa unazzimu durral lafzi fi dhikri wasfihi. Ba kowane yayi ake sifanta Annabi da shi ba, sai an tace, an tace, an tace, an tace, an tace. Ina ba ta mun gane. Sai an tace, an ɗauki gwalagwalan, sai a ce to ga na Annabi, mai dattin sai a watsar. Saboda haka don Allah a dinga tsarkake kalmomin da za a jingina wa manzon Allah. Tun daga kalmomi din akwai wannan abin da yasa muke faɗa, ƴan uwa sha'irai mu masoyanku ne, saboda kuna yaban masoyin mu Annabi Muhammad. Dole sai mun faɗi gaskiya akan ku, a tace, saboda Annabi sallallahu akwai kalmar da in ka faɗa wa manzon Allah ta fidda kai a musulunci. Ba kowane yayi ake jinginawa ba. A tace, a bibiyi littattafan magabata, a ɗauko, a ɗauko, a ɗauko. Akwai sha'iran da idan ina jin waƙoƙinsu, wallahi wallahi kawai waƙar nake ji, amma kuma kawai littattafan da suke maganganu da maganganun kawai nake tunawa. Ce magana kaza a littafi kaza aka bare ta, a can ya ciro magana kaza, a waje kaza ya ciro. Akwai wani mawaki a nan garin ana ce da shi Malam Sammani ko. Akwai wani waƙar sa ƙwaya ɗaya na sani. Wannan waƙar gaba ɗaya ni ban ji wata kalma ɗaya da ya faɗa wacce ba karatu bace ba. Ba wata kalma da ya faɗa wacce ba wani hadisi ya fassara ko wata aya ba, karatu ne zalla a ciki da sauransu. Ga mai sunan malam, akwai waƙarsa da ya ta ceto ɗin nan. Duk mai ilimi in ya ji waƙar nan ta ceto ya san hadisi ne ake fassarawa ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya. Ko har ranar maulidin gidan ba Nura ya zo daidai kan Annabi, na ce ba a yi maulidin ba, a bari a yi ceton, kana tsaye da shi, a bari a yi ceton, amma suka tsaye da shi iyakan Isa ɗan Maryamu. To irin wannan, ka ɗauko Malam Hafiz Abdallah, ba wani baitinsa ko wani kalmarsa wacce ba aya ko hadisi yake karantawa ba. Akwai ba na son kama suna ne da yawa, ga sunan bai sai in kama sunansu ba. Akwai Gali Zikiri a garin nan, idan yana kasida za ga shi kansa ma da ka ga shi za ga a natsaye yake, ba baragada, ko ba haka ba? Da sai yawan su da yawa ga sunan, kai kowa ma dai da cikin su yan baragada kaɗan ne. To ba dai kuma a ce shugaban su gashi a zaune, wanda wasu su ma kafin a haife su yana yi ko. To saboda haka a dinga tacewa, mun gane ko? Sai a dawo kan gangar. Da wannan gangar da ta rikice a wajen waƙan nan, duk laifin na shi Idimayan ne, laifin nasa ne. Lokacin da aka fara buga fiyano a garin nan, shi yake yaƙarsu, yake gaya masu gaskiya. Ko ya aka yi raji shi ma ya ji ya bugo. To ba a ce buga laifi ba ce, amma irin mai nauyin nan a dinga sassautawa da Allah. Duk iya shege na Ado Gwanja, da Allah an kai Ado Gwanja iya shege, shi ne ya ce a yi sama har yau ba a dawo ba ko? Eh, da ya ce mata su sama sun dawo, ba su dawo ba. Amma da ya zo hadaran manzon Allah sai da ya ƙasa ƙasa. Eh, me baitin nan waƙa nan tasa da yake cewa mun saba da Annabi tun reno na uwa da kaka ko mene? Wani waƙarsa, wallahi duk iya shegen Ado Gwanja a waƙa nan sai da ya sauko. Kiɗan ba a yi na rudu ba, kitsan na tsatsan, ai kiɗan ma ba akwai na tsatsan kiɗa ba. To me yasa ba za a dinga buga na tsatsan kiɗan ba? A buga na tsatsan kiɗa mai ɗan haka hakan nan. Ba kai Ado Gwanja dai ganga ba yi, amma Allah a fagen maza Allah sai da ya sassauto ya yi ƙaramin kiɗa ko. Saboda haka kar in sun zo fagen yaban Annabi su yi ƙaramin kiɗa irin su Gwanja, mu kuma za mu yabi Annabi mu irin kiɗan Gwanjan. Mun gane ko? Da Allah mu dinga in mun je studio mu ce kiɗan yabo. Duk laifin ma akwai na yan studio. Ai misali muna daga cikin wanda muka fara buga kasida a garin nan ko? Amma da lokacin idan ka je Ali Baba zai ce kiɗan yabo ne ko na drama. Suna bambanta kiɗan yabo da na drama. Kiɗan drama ana yin sa da baragara da hauka, amma na yabo mai taushi, saboda ana yabon hadarar taushi ne. To yanzu ake mana kiɗan baragada? Dan Allah a gyara.
Irin wannan kiɗan shine da ga dole in an yi sai an yi irin wannan abu. Mun gane ko? Ba za mu ce ku daina kiɗan ba. In aka daina kiɗan shikenan sai su Musa Bola su dawo. Ko? A ku dan bubbuga amma mai dan sauƙi sauƙi da Allah. Eh, idan aka ji gaba ɗaya shikenan. Allah ya sa mu dace. Allah bar mu da annabi. Za mu tsaya a nan sai kuma wani lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.